Abin an kusa kai ga kiran suna. Alaramma Nasiru Gwandu sun yi wa'azi da Malam Abubakar Giro, Allah ya gafarta Malam Abubakar Giro.
Amin.
A wani gari a jihar Kebbi.
Na.
Ranar mai gida ya wa'azi akan masu tashi su bi ƙauyuka, wasu je addu'a suna, su je su karɓo kuɗaɗe, irin da al'adu na yan gargajiya da yan bidiya. Ashe wani malami ya fusata, ya ce ka gaba tun daga garin da zai tashi ya tafi har gari kaza, ya buga sammako da rawaninsa da munafurci, kuma gari yake wai addu'a da suna zai ci. Har aka yi wawa, ana wawa goro da alawar lemu ana zubawa. Ana wawa goro da alawar lemu ana zubawa a jihu. Aka yi wazi a gaba. Ana rama na zuba ka ɗau mota ka tafi ka zagaya, kamin a gama ansa tambaya. Sai wani malami ya shigo carab carab. Wato shi a bashi lasifika, lasifika zai tambaye shi. Aka bashi lasifika, ya ce akwai wata aya da nake so a ja, kuma ba wanda zai ja ayan nan sai Allah raba Nasiru, dan shi ya ja aya aka yi wa'azi. Sai aka fara sanarwa, Allah rama ka gama da hara ka taso zaka dawo kana tafiyar ka sai da sai ka ji ana kiran sunanka. Irin tafiya a laramomi, ka san alaramomi a wa'azin kasa sai a hankali.
Barakallah.
Yana da wani bubudawa haka. Ai ya jefar da buta da da gudu. Aka ci ai ga alaran ma shi ya ce to zo ga lasfika, ka ja wa malam, ka ja mana wannan aya tukuna. Ko malam Giro ya fassara ta. To wace aya ce? Ce ya lazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Alaramma ya ja aya ya ce to malam Giro fassara. Malam Giro fassara, duka mu san fassara aya. Ba malam Giro faɗa ce to Allah gafarta malam, da ka zo ka ce wai muna zuwa ƙauye taron suna, har kake maganar na yi asubanci, na je gari kaza domin addu'ar yin suna. To billahi lazi ba addu'ar yin suna ta kai ni garin ba. Na san na yi asubanci kan, amma wani na mara lafiya ne je zan duba kuma sai na samu ana daɗe suna, sai na samu daɗe suna, amma ba shi na asalin abin da ya kai ni ba. Kuma wa goma da kace an yi, to wallahi ni iya bakin rabona na ɗiba. Allah ya gama sa malam Giro. Shi malam Giro bai san wani ya tafi, shi kawai misali da yake bayarwa. Irin zai mai dawa yake cewa sai ka samu wani ya tashi tun daga nan. Ashe shi ya je.
Ya ɗauka da shi ake kawai.
To shi yasa da ana wa'azi wani lokaci sai ka ji kamar da kai ake.
Ƙwarai da gaske.
To kuma dama da kai ake. Da wa ake? Da kai ake, dama da kai ake. Abin da ake buƙata ka gyara, Allah ka ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya.
Amin ya Rabb.
Saura aya kwara biyu tallin mu kammala wannan surar. Mu ƙarisa yanzu ko mu bari sai gobe? A ƙarisa yanzu? Waɗanda suke so a ƙarisa yanzu su daga hannu. Masu so sai gobe za a ƙarisa su daga hannu. A masu a ƙarisa yanzu sun ninninka masu ƙarisa gobe. Ana zama jama'a aya ta gaba.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Na'am.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو.
Yayi.
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Haƙiƙa manzo ya zo muku kuma daga cikin kawunan ku manzon ya zo. Da Allah wane ne wannan manzon?
Annabi Muhammad.
Dan Kala Kato.
Wane shi?
Wane ne wanda Allah ya turo? Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Allah ya ce wannan annabi azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku abin yakan yi wa annabin girma saboda yadda yake kaunan ku. Ba a taɓa samun wani da ya ƙaunaci al'ummarsa ba, wani da ya ƙaunaci wani nasa kamar yadda Annabi Muhammad. Abu Sufyan kamin ya musulunta ya zo ya ga da annabi da sahabbai suke rayuwa. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan kama yuhibbu ashabu Muhammadin Muhammada. Ce ban taɓa ganin wani ɗan adam da ke nuna ƙauna ta gaskiya ga wani ɗan adam ba kamar fito shi. Ya ce kuma fita a hankali saboda kare ta da ni. Ya ce ka san hannun mu mata da ganin kwakwam. Na ce wallahi sai na ga yadda zai ci. Na ce sai na bi shi, na sa hijabi na nema. A'a, sai na gaya mata cikin gida. Ta ce sai na bi shi. Shi bai san yana bin shi ba. Ai ya fahimta ta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, bai tsaya ba sai da je makabartar Baqiya. Kun san menene ta da annabi da tsakar dare tafi makabartar Baqiya? Yana so ya je yi wa kaburburan da ke cikin Baqiya a addu'a. Kaburburan da ke cikin Baqiya nan a daidai lokacin wanda ke da uwa uwarsa tana gida tana bacci, wanda ke da uba ubansa yana gida yana bacci, wanda ke da ɗa ɗansa yana ina?
Yana gida ana bacci.
Ga annabi ya hana idansa bacci, ya tashi ya ratso daro ya zo makabartar da yi musu addu'a. Dan Allah da shi da iyayen waɗanda ke makabartar nan wa ya fi ƙaunar wani? Annabi ya fi ƙaunar su.
Sallah.
Shi za muka ce ya fi uwa San ɗanta, ya fi uba san ɗan shi, ya fi ɗan uwa san ɗan uwan shi.
San ɗanta. Gaskiya ne.
Ta ce annabi ya tsaya ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a. Can daga alamun ya kammala, take da jiyo da sauri kada gani. Na riga shi shigowa cikin gida, na shiga mayafi na lullubu, sai ga annabi ya shigo. To annabi ya fi da sauri, saboda haka nake da na hada da gudu kafin da me, kafin da shigo. Saboda haka gari a cikin mayafi a lulluɓe, amma yana an kama ta kuma an kama ta ba an kama ta. A ranar Aisha ta gane ƙaunar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa al'ummarsa. Shi yasa Allah ya ce azizun alaihi ma anittum. Kamin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan najasa ta taba jikinka to a sa wuka a kankare, ba wankewa za a yi.
Na'am.
Da annabi ya zo ya yi faranci wajen Allah, aka ce a'a, ba sai an sa wuka a kankare ba, a rinka wankewa da ruwa ya wadatar. Mun samu sauƙi ko mu samu sauƙi ba? Da za mu dai kan Allah kadai san kankara da wata sha da wuka tabo nawa ne a jikinta. Kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan mutane cikin su suka yi shirka, sai Allah ya ce to a tara da wanda suka yi shirka da wanda ba su yi ba, a saukar da gajimare ya zama duhu, kowa ba shi takobi, a ce ku ta sare juna. Sanda za a ɗauke gajimaren, duk wanda ya yi shirka sai dai a gaggawa sa an sare kanshi, wanda ba su yi ba su kuma Allah zai tsare su, babu wanda za a taba. Da annabi ya zo, saboda matsayinsa a wajen Allah madaukakin sarki, aka ce da yanzu ba haka za a riƙa yi ba.
Na'am.
Yanzu ya za a yi? A yi istighfari, an gama. Mun ci albarkacin annabi da ko mun ci albarkacin shi? Kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai wa Allah sabo sai a rubuta a ƙofar gidanka. Haka ake zamanin Bani Isra'ila. In baban ka mutu, in dan wuta ne, sai a rubuta a ƙofar gida, mala'iku za su rubuta. Da annabi ya zo ya roƙi a rufa wa kowa asiri, kowa aka rufa masa asiri. Ka saba wa Allah, ka fito a girmama ka ba sani ba, ka ce kai in ji tsoron Allah nan, ka koma ka tuba, ka istighfari, ka ce ba zan ƙara ba. Allah ya ce na yafe maka, dama babu wanda ya sani har ka wuce aljanna. Kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in za ka yi ibada masallaci za ka yi. Da annabi ya zo Sai Allah ya ce ƙasar duniya gaba ɗaya ko ina ya zama masallaci, duk inda sallah ta kama ka kai aure. Mun samu sauƙi ko mun samu sauƙi ba? A gonar ka ma sai kai sallah.
Yani.
Saboda alfarmar wannan annabi a wajen Ubangiji. Kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan aka rasa ruwan da za a alwala, ka nemo su, ba a taimama. Da annabi ya zo nema mana sauƙi wajen Ubangiji, Allah ce in ba a samu ruwa ba mu bi ƙasa kawai mu taimama. Don Allah an samu sauƙi ko ba a samu ba? Saboda wa? Wannan annabi. Waɗannan falalolin annabi ba za ku taɓa jin su a bakin ɗan Kala Kato ba sai a bakin Ahlus Sunna. Amma wai da zai kawai shi masoyin annabi ne, Ahlus Sunna ne ba su annabi. Eh, Muhammadawa. Shi ne share identity na annabi gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Eh, da ka zo za ka kira sunan sa, in sunan ka Adamu, Adamu wa za ka ce? In baban ka Idris sai ka ce Adamu Idris, baban ka ake buƙatar kawai a ba da sani. To dan Kala Kato bai yadda akwai wani mai suna Abdullahi da ya haifi annabi ba, dan babu suna a Qur'ani. Dan Kala Kato bai yadda akwai wata mata mai suna Aminatu wacce ta haifi annabi ba, bai yadda ba, dan babu sunan Aminatu a Qur'ani. Amma dai ya rera ya riƙa wayo sai ce ga yadda za a ce sun kai yayin annabi wuta. Shi ba ne yayin annabi ma Allah ya halice su ba, dan babu su a Qur'ani. Dan Kala Kato akwai mugun azzalimi. Kafin zuwan Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, idan aka je aka yi yaƙi aka tara ganima dukiya, ga ku cikin talauci ga dukiya kun tara, sai Allah ya ce kar kowa taɓa kokobo, sai a turo wuta ta zo ta ƙona dukiyar gaba ɗayanta. A ce to ko kowa ɗauki takobin shi ya koma gida. Da Allah za a ci hannun kowa za a ci azaba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, Allah ce a'a, wannan dukiyar sunanta ganima, a raba ta, ga abin da za a cire ku musu, ga abin da za a raba mayaka. Idan ka zo da doki ma da a yi kwarjin naka, rabo biyu za ka karɓa, da rabonka da rabon dokinka, domin kula da doki ba sauƙi ne da shi. Shi yasa Allah ya ce azizun alaihi Ma'anit.
Ma anittum.
Annabi Muhammad shi ya roƙi Allah duk laifin da za mu yi wa Allah kar a mana kisan kiyashi, a mana kurkus yadda aka yi wa Adawa da Samudawa. Wallahi ba dan haka ba, misalin in Kala Kato da kai karan tsaye da suka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai a kifa Najeriya. Shine azizun alaihi Ma anittum harisun alaikum.
Ma anittum.
Annabin nan duk wani alheri duniya da lahira annabi nan yana so muku shi. Da son annabi ne fidahu abi wa ummi, da babu ɗaya daga al'ummar sanda zai tafi wutar jahannama. Amma duk da haka sai da yasa aka ta kawo hanyoyin sauƙi da taimakon Allah. Mala'iku biyu ne, ɗaya ne gefen, ɗaya ne gefen. Na gefen dama mai rubuta lada shine shugaba. Saboda haka da kayan lada nan take zai rubuta, ba zai tambayi wannan ba, dan shine shugaba, bai da buƙatar tambayi izini. Daga nan kuma sai ya dinka ladan sau 10. Daga nan sai ya dinka har sai Allah ya ce bari haka. Amma idan ka aikata zunubi ba zai sai ya tambaya to wannan ya aikata zunubi, mai gida ya rubuta, sai ce jira mana ka sani ko zai tuba. Idan ka yi sun ba da ce to ba gashi ba da kai wa Allah banza, ba sai ka rubuta ba, Allah ya yafe mashi. Idan aka jira aka jira baka tuba ba, sai ce to rubuta zunubi amma kwana ɗaya, kar ka yadda ka ƙara multiply din shi. In ka ga mutum a wutar jahannama ya jagula abin da yawa, ya jagula da yawa. Shine harisun Alaikum.
alaikum.
Allah ce bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne mai jin kai wannan annabi ga masu imani. A baya muka karanta aya, Allah ce innahu bihim
Innahu bihim ra'ufur rahim.
A nan baya muka karanta Allah ce lalle shi Allah din da kansa ga masu imani ra'ufur rahim ne. Nan sai Allah ya ce annabi Muhammadu bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya fahimta wannan ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan suka juya baya suka yi su karɓi wannan sako naka, fa ka ce hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Kalmar tsaro ta ƙarshe kenan. Annabi Ibrahim lokacin da za a jefa shi cikin wuta a kona shi, shi ma cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wannan wani gaya mana wani mai arziki ne kai yar London ba ta da lafiya wata babban asibiti. Likitoci sun hana, sun tabbatar mutuwa za ta yi, lokaci kawai ake jira. Alhajin nan ya daina harkokinsa, ya zo ya tare a asibiti, kuɗi kawai ke kashewa. Har tausayin sai ya kama su, ga abin da za su taimake shi shine su mata allura ta mutu, ya koma gida ya huta, domin abin da za a yi kenan, ba za ta rayu ba. To ga da allura kuma sai an kawo shi fom ya yi sani ya amince. Sai da kawo masa, aka ce akwai wata allura da ake so a yi mata, amma ga da allura sai ka sa hannu an so ka sa hannu. Ba su masa cikakken bayani ba. Wace irin allura ce wannan za a yi ta ba taɓa cewa in sa hannu ba sai yau. Sai ce amma ba matsala. Yana daga sai ce bismillah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, sai su gine can. Ana yi wa yarinya allura sai yarinya ta warke. Abin ya ba su mamaki. Suka ce ba ta taɓa yi wannan adam wannan allura yana yi sai wannan yarinya. Saboda me? Hasbi Allah. Fa in tawallaw faqulu
Hasbi Allah.
Faqul hasbi Allah la ilaha illa hu, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Nan muka makale Ahlus sunna tauhidi. Alaihi tawakkaltu, gare shi muka dogara. Ga wa kuka dogara? Ba dogara ga kowa sai wa? Sai Allah shi kai ake dogara gare shi. Shine la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu. Da koya maka tauhidi, bayan an faɗi duka matsayin annabi sai ba ce kuma ka dogara ga annabin ba, sai aka ce ka dogara wa? Ka dogara ga Allah. Yanzu nan an shiga babin tauhidi, Allah kaɗai ke da haƙƙin nan. Wannan jurisdiction na Ubangiji ne, exclusive jurisdiction of Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa rabbul arshi azim, shine ubangijin al'arshi mai girma. Duk halittun Ubangiji ba kamar al'arshi. Da za ka ɗau duniyar nan ka jefa a sama ta dai, kamar ka ɗauki taro ka jefa a daji, an ce ka nemo inda ta faɗa yake ya same ka. Haka in ka ɗauki duniya ta dai ka jefa a ta biyu har ta bakwai, da sama bakwai da ƙasa bakwai ka kwashe su gaba ɗaya ka watsa al'arshi, an ce ka je ka nemo inda suka ba gane inda suka faɗa ba, saboda girman al'arshin Ubangiji. Har girman ta nan al'arshi ta waye?
Da Allah ce.
Al'arshi ta Allah ce. Ba ka yi gane waye Allah, ba ka yi gane wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka zo darasin Ahlus sunna, su za su karanta da kai wannan. To dan ƙara kato ka yi sa darasi ya kai mu ƙarshe. Gobe za mu shiga sabuwar sura ko?
Na.
Sannan mu kare wa ɗan Kala Kato kura, mu kare mashi da sabuwar ɗauraya, sai a ƙara ɗaurewa.
Insha Allah.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am.